Bismillahirrahmanirrahim. Mun tsaya ne a inda Muhriz ya kira Kairat ya ce mata gashi nan ya zo, ta ce ya shigo, ɗakin a buɗe yake, ga ta nan. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Jin ya kashe wayan bai ce komai ba ya sa ta gane yayi zai shigo ɗin kenan, ba sai ta fita ta shigo da shi ba. Kaman ba za ta fita da wayanta ba, sai kuma dai ta ɗauka ta fice ɗakin Inna. Ta fice. Ɗakin Inna ta leƙa, ta tadda Aliyu yana kallo, ta tambaye sa Inna, ya ce mata tana ɗakin malam. Sai kawai ta fice direct ta nufi hanyar ɗakin yayan Ahmad ɗin. Sallama ta yi daga bakin ƙofar ɗakin, ya amsa daga ciki. Maimakon ta shiga ɗakin sai ta ja ta tsaya don gaba ɗaya jikinta a sanyaye yake. Danna zuciyanta kawai take, ga kuma faɗan da Inna ta yi mata ɗazu gami da nasiha sun shige ta sosai. Amon muryansa ya doki kunnuwanta yana faɗin, "In je in shigo da ke kenan ko babe?" Ai bai ma ƙarasa faɗin maganan ba, Kairiya ta buɗe labulen ɗakin ta shigo. Samunsa ta yi a gefen katifa zaune, tuni har ya yi serving kansa indomi ɗin yana ci hankali kwance. Ta wani taɓa baki tana ƙunƙuni a zuciyanta, take ayyana, shi dai wannan mayen abinci ne, ta lura yana son girki ba kaɗan ba. Can nesa da shi daga ƙasa inda aka shimfiɗa babban dadduma ta je ta rakuɓe ta zauna. Murya cike da shagwaɓa ƙasa-ƙasa take faɗin, "Ina yini?" Ya yi mata kallo ɗaya yana ɗauke kansa ya maida kan indomi ɗinsa. Yana ci gaba da ci ba tare da ya amsa gaisuwan ba. Fuskarsa sam babu wani annuri kamar koyaushe. Kairiya sai ta maida kallonta kan wayanta tana faman shafa screen ɗin wayan. Kamar mai yin wani abin kirki. "Baby, come here." ‘Yan Bubakar Abba ya yi magana a dake. Hakan ya sa Kairiya ta ɗaga manyan idanunta masu haske ta dube sa. Ganin yadda ya tsare ta da ido, fuskarsa sam babu alamun wasa, ya sa ƙirjinta bugawa da ƙarfi. Jikinta ya ɗauki rawa lokacin da ta bi saitin inda ɗan yatsansa ke mata nuni da wajen zaman da ya mata. Ta haɗiye wani abu da sauri tana tashi da ƙyar ta isa bakin katifa. Ta ɗosana ɗuwawunta nesa da inda hannuwansa ke nuna mata. Sam ta ƙi sake dubansa sai bakinta da ta zumburo shi ta cika ta yi fam, jira kawai take a taɓa ta ta fashe. ‘Yan Bubakar Abba da ya tsare ta da mayin kallo ko ƙiftawa babu ya saki ƙaramin ajiyan zuciya lokacin da sassanyen ƙamshin turarenta da ke tashi a jikinta ya daki hancinsa. Ya ɗan lumshe idanunsa kaɗan ya sake sauke su akan kyakkyawan fuskan Kairiyan. Yana mai ɗaukan cup ɗin da ya zuba ruwan lemun Five Alive ya shanye. Ya dire cup ɗin yana duban yadda sam ta ƙi duban inda yake sai faman shafa wayan hannunta take. "Bring the phone." Ya furta yana miƙa mata hannunsa alamun ta bashi wayan. Babu musu ta miƙa masa wayan, maimakon ya amshi wayan kaɗai sai kawai ta ji ya haɗa da hannun nata ya janyo ta zuwa jikinsa. Komi ya zo mata ne a bazata don bata taɓa kawo hakan zai yi ba. Ai sai ta buɗe baki za ta saki kuka, ya yi saurin manne bakinsa da nata. Lamarin da ya sa Kairi jan wani shegen numfashi tamkar za ta shiɗe. Jikinta ya shiga kakkarwa lokacin da ta ji saukan hannuwansa duka a jikinta, yana sake janyo ta jikinsa baki ɗaya. Ya yi mata wani kyakkyawan runguma, duk iya kicikicinta ta kasa ƙwatan kanta, kamar yadda Muhriz ya kasa raba bakinsa da nata. Wani irin kiss yake bata wanda shi kansa bai yi zaton zai iya yin hakan ba. Lokacin da ya raba bakinsu sai kawai ta saki kukan da take riƙewa ya taho baki ɗaya. Jikinta babu inda baya rawa, hakan ya sake bashi damar rungume ta da kyau. Cikin wani irin aman sauti mai saukar da kasala yake faɗin, "Relax love, ki tsaida wannan kukan tun ban yi miki abin da ya fi wannan ɗin ba. Ba dai kin maida ni dodonki ba, za ki min bayanin me yasa kike tsorona." Ai kaman ya sake sa ta ta ɓare masa baki ne, sai saurin sakinta yana jifanta da wani rikitaccen kallo yake faɗin, "Ko ki rufe min baki ko kuma yanzu ki ga abin da zan miki. So kike su malam su jiyo kukanki? Su ce ga Kairi can ana harka?" Wani uban ƙwaƙwalo ido da Kairiya ta yi tana sake sakin marayan kuka ya sa ‘yan Bubakar Abba sakin dariyan da bai shirya masa ba. Sai da ya yi mai isansa ya haɗe girar sama da ƙasa tamkar ba shi ne ya gama dariyan ba. Ya jefa mata harara yana faɗin, "Bar kallo na shagwaɓaɓɓiya kawai. Zan yi maganin wannan tsoron soon, oya buɗe min wayanki kuma ki share waɗannan hawayen tun ban lashe su da kaina ba." Ya yi maganan da jefa mata wayanta a jikinta, ta saci dubansa.
Hawaye na bin face ɗinta. Gaba ɗaya jikinta rawa yake, tana ji tamkar ta tashi ta zura da gudu. Lips ɗinta ke mata wani iri kamar har yanzu tsotson bakin yake yi. Ta yi saurin lumshe idanunta, wasu hawayen na biyo fuskanta. Ganin hakan ya sa MB Bukar Abba miƙa hannu zai sake janyo ta jikinsa. Kairiya ta wani daka tsalle, sai ga ta a can ƙarshen ɗakin wajen ƙofan fita. Murya na rawa take faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri yaya Abba, na daina kukan, zan buɗe wayan yanzu." Ba na so, dawo nan ki zauna. Ko kuma wallahi idan kika bari na miƙe cak zan ɗauko ki zuwa mota. In wuce da ke can gida, kin san dai miji ne nake a gunki yanzu. Ko malam ba zai ce komai ba idan aka ce kina wajena na tafi da ki. Kin ga sai a fara amarcin tun daren yau, tunda na ga abin da kike so kenan. Kukan da ta saki tana takowa inda yake mata nuni kusa da shi, ta zauna a ɗarare tana faman yin ƙasa da kai kamar wacce ta yi ƙarya. Ya taɓe baki yana faɗin, "Kin san Allah, idan wannan ƙauyancin zaki dinga min, zaki jawo kanki in miki abin da ban yi niyya ba. Maza ki tsaida wannan hawayen tun ban yi abin da za su tsaida kansu da kansu ba. Kuma wannan ya zama karo na ƙarshe da zan dinga magana kina yunƙurin barin wajen da muke zaune tare." Yana maganan ne a dake, sam babu wani alamun wasa, kamar yadda fuskarsa yake a ɗinke tsaf. Hakan ya sa Kairi na dubansa ta yi saurin sauke kanta ƙasa, tana ƙoƙarin tsaida hawayen da ke taho mata. Aman sautin muryarsa ƙasa-ƙasa ya shiga kunnuwanta lokacin da yake furta, "Ke kin ci abincin ne?" Ya jefa mata tambayan, idanunsa fes a kanta, yana jin wani irin feeling na fisgansa a kanta ɗin. Kairiya ta ɗaga kai ta dube shi. Cikin rawan murya ta furta, "No, zan ci idan na shiga gida." Bai kuma magana ba, ya janyo plate ɗin da ya gama cin Indomie ɗin. Ya buɗe flask ɗin, ya juya ragowar da ke ciki, ya soka fork, ya tura gabanta. Yana faɗin, "Oya, eat." Ta buɗe baki za ta yi magana, ya tare numfashinta da faɗin, "Wallahi sai kin ci, babe. Idan kuma so kike ni in baki a baki da kaina to." Jin hakan ya sa Kairi ya janyo plate ɗin babu shiri ta fara cusa abincin, ba don ranta na so ba, sai don tsananin tsoronsa da take sake ji yana ruɓanya akan wanda take ji tun farko. Don kissing ɗinta da ya yi kawai ya sake haifar mata da jin wani matsanancin tsoronsa. Ta kuma gama gane bai jin kunyan aikata duk wani abin da ya furta. Cusawa kawai take yi tana hawaye har ta kusa cinyewa. Tana shirin aje plate ɗin ya maka mata wani harara yana faɗin, "Plate ɗin kawai nake da buƙata. Wannan ɗan abincin ne har sai kin wani rage? Wayyo inna, wallahi na ƙoshi da gaske ya Muhriz." Ya miƙa hannu ya amshi plate ɗin yana miƙa mata lemun da ya zuba mata cikin cup. Ta amsa ta sha rabi ta ajiye sauran duk akan idanunsa. Kairi addu'a take Muhriz ɗin ya tashi ya tafi. Wayanta ya fara ruri, ganin sunan Ruki ya sa ta waro ido, shaf ta manta da batun kiranta su gaisa da Muhriz ɗin tun ɗazu. Ta kuma san ƙorafin da za ta yi kenan. Hakan ya sa lokacin da ta yi receiving call ɗin sai ta miƙe don fita daga bakin ƙofa ta amsa call ɗin. Taku biyu ta yi kawai sai jinta ta yi a jikinsa gaba ɗaya. Ya miƙa hannu ya wacce wayan yana mai saka shi a hands free. Ga yadda jikinta ke faman ɓari ta yunƙura za ta tashi, ya sake maida ta jikinsa. Muryar Ruki cikin wani zazzaƙan muryanta. Cikin wannan zazzaƙan muryar nata ya karaɗe kunnuwansa tana faɗin, "Beauty, kin kyauta har na ji kira." Kairiya ta ɗaga kai ta dubi MB Bukar Abba da ya hana ta daman sauka daga jikinsa. Murya na rawa take faɗin, "Sorry Rukayya, ba su jima ba ne da zuwa da suka zo, amma yanzu ga mu tare, ki shigo idan za ki iya shigowa yanzu." "Ok, ga ni nan, bari in sa Faisal ya rako ni, but me ya faru na ji muryanki wani iri, kaman kina kuka, Kairi?" Rukayya ta jefo ma Kairi tambayan daga ƙarshe. Hakan ya sa Kairi lumshe ido, hawaye na biyo face ɗinta. Sakinta ya yi ta bar jikinsa don ji ya yi gaba ɗaya ta fara sa shi cikin wani yanayi da bai taɓa tsintan kansa a ciki ba. Maimakon ta ba Ruki amsa, sai kawai ta yi cutting call ɗin, tana faman sauke ajiyan zuciya. Ƙaran wayansa da ake kira ya sa ta saci dubansa lokacin da yake receiving call ɗin. Ya kai kunne, "Hello mommy." Shi ne abin da ta ji ya furta lokacin da ya kara wayan a kunne. Bata ji me mommy ta ce ba, ta dai ji ya sake furta, "Lafiya lau mommy, gani ga amaryan dai." Ya sake yin shiru yana sauraron momin kafin ta ji ya saki murmushi yana faɗin, "No mommy, abin da ma sai kuka take, kin san kaman wani dodo haka ta ɗauke ni."
Yadda ya maganan da salon shagwaɓa tamkar ba shi ba ya sa Kairi dubansa da tsananin mamaki. Ya balla mata harara yana ci gaba da faɗin, "Allah Momi, kuka ta yi ta yi, yanzu ma kukan take. Bari in kira ki video call ki gani." Bai jira Momi ba ya yi cutting call ɗin ya kira Momi video call. Suka ci gaba da magana kafin ya miƙa wa Kairi wayan. Ta yi saurin jan gefen gyalenta ta yane kanta da shi ta rufe fuska tana gaida Momi. Momi ta amsa tana dariya take faɗin, "Buɗe fuskan mana daughter, ya ce tun ɗazu kuka kike ta yi. Hanna ma ɗazun ta gama complain ta kira baki ɗaga ba. Ki yi haƙuri daughter, gata aka yi muku, kar ki damu kin ji? Babu abin da zai faru sai alkhairi, ko wani abin ya yi miki da ya sa ki yin kukan?" Kairiya ta yi saurin girgiza kai har lokacin ta ƙi buɗe fuska. Momi ta sake sakin murmushi tana faɗin, "To ba Muhriz ɗin wayan daughter, tunda kunyan surukuta ake da ni. Ni kuma gashi bana yin surukan. ‘Ya nake yi. Don haka gara ma ki fara koyon yadda za ki saki jiki da ni tun kafin ki zo. Ki gaida innan naki." Kairiya sai a lokacin ta buɗe baki ta furta, "To Momi, za ta ji insha Allah. Na gode, a gaida min Hanna, zan kira ta anjima." Daga haka ta miƙa ma Muhriz wayan ya amsa yana jifanta da harara ƙasa-ƙasa. Ta yi saurin ɗauke kai daga barin dubansa daidai lokacin da muryar Ruƙayya ya ratso cikin kunnuwan Kairi lokacin da ta iso ƙofar ɗakin Yaya Ahmad ɗin. Kairiya ta amsa sallaman tana ba ta umarnin shigowa. Ruki ta shigo sanye cikin abaya mai ɗan karen kyau, duk cikin irin siyayyan da Aminu ya mata ne. Idanunta gaba ɗaya akan MB Bukar Abba da ke zaune yana ci gaba da video call da Momi ɗin ne. Jin shigowanta ya sa ya yi sallama da Momi yana mai da face ɗinsa ya haɗe. Kallo ɗaya ya wa Ruƙayyan da ta zube tana gaida shi, ya ɗauke kai yana mai da dubansa kan gimbiyan tasa yana amsa gaisuwan a taƙaice da faɗin lafiya. Wani abu ya wuce wa Ruki da gudu cikin ƙirjinta tana jinjina haɗuwa da kyawunsa har ya wuce yadda su Yaya Kamal ɗin ke koɗa sa. Ya yi mata masifan kyau cikin ƙananun kaya da ke jikinsa. Ta yi ƙoƙarin saita kanta tana faɗin, "Sai muka ji an ɗaura aure, Allah ya sanya alkhairi, ina fata za a riƙe mana Aminiya da kyau." Kairi ta balla wa Ruki harara tana mata sign da ido akan ta yi shiru, amma Ruki ta yi kamar bata gane nufin Kairin ba. Sai dai yadda ta ga tun da ta fara magana har ta dasa aya MB Bukar Abba bai tanka ba ya sa ta tsuke bakinta tana satan kallonsa, zuciyarta na ci gaba da hasaso mata lamura da yawa a kansa masu dama. Tana ina ma ina ma a ce ita ce matsayin Kairin a yanzu. Kairiya ta dube sa a lokacin da Ruki ta miƙe tana faɗin, "To ango, zan tafi, baka tambayi matsayina a gun gimbiyar taka ba. Ina friend ɗin nasa da kika ce su biyu suka zo?" Kairiya ta tsuke fuska ƙasa-ƙasa ta furta, "Mu je Ruki, ina da magana a waje. Baby, kar ki wuce mintuna 2." Daddaɗan muryarsa ya fito cikin wani irin salo da ya daki zuciyar Ruki. Suka fice Kairi na gyaɗa masa kai alamun ta ji. Suna fitowa ko ƙarasa yin nesa da ɗakin Yaya Ahmad ɗin ba su yi ba, Ruki ta furta, "Kan uba Kairi, gaskiya ke ɗin mai sa'a ce. Kin ga haɗuwansa kuwa? Gaskiya guy ɗin ya haɗu ƙarshe ne. Ina ma ni na samu wannan haɗaɗɗen namijin a matsayin mijina. Ga kyau, ga kuɗi, ga ilimi, ga wayewa, wai Allah. Allah ga mu muma, ka ba mu ba don halinmu ba." Gaba ɗaya Kairi takaici ya gama cika zuciyanta. Ta rasa irin halayyar Ruki na kwaɗayi da nuna zalamanta a fili akan abu. Dama ga takaicin MB Bukar Abba da ya gama haɗa mata zafi yanzu. Ita kuma ta zo tana kwafsawa. Ta tabbatar yana jiyo duk wannan kara ɗin da Ruƙayyan ke yi. Kairi ta yi magana cikin yin ƙasa da murya take faɗin, "Ruki, na rantse da Allah kina da damuwa. Meye abin duk wannan maganganu, yana jiyo ki fa." "And so what? Ina abokin nasa?" Cewar Ruki cike da nuna halin ko in kula. Kairi ta ja tsaki tana faɗin, "Yana gidan su Hanna, bai biyo sa ba." Ki ce ya zo yin soyayya ne, shi yasa na ji muryanki ɗazu wani irin kala. Har kun fara harkar love kenan. Ban sani ba Ruki, please je ki gida, sai da safe ma yi magana. Kairi ta yi maganan tamkar za ta sanya kuka. Ruki ta saki dariya tana faɗin, "Matsalata da ke, ke banza ce, baki san meye love ba. Ke amma gayen nan fa akwai wulaƙanci da izza. Kin ji yadda ya amsa gaisuwa ta a wani wulaƙanci. Please Ruki, mu je sai da safe kawai." Kairi ta katse Ruki tana kama hannunta suka nufi hanyar fita zauren baki ɗaya. Rukayya ta tasa Faisal a gaba suka bar gidan bayan ta jaddada ma Kairi sai ta shigo gobe.
Ita dai Kairi ta juya ta koma zuwa ɗakin Yaya Ahmad ɗin. Tunda ta shigo yake binta da wani sassanyen kallo har ta tsotsana ɗuwawunta bisa katifa daga nesa da shi kaɗan. Who is she? Tuni Kairi ta gane wa yake magana. Ta yi ƙasa da murya tana faɗin, "She is my friend." Ita ce aka yi raping ɗinta ko? Ƙirjin Kairi ya buga da ƙarfi a lokacin da tambayan ya daki kunnuwanta. Ta yi saurin dubansa tana gyaɗa kai, ya saki wani malalacin murmushi yana faɗin, "I don't like her. Ba ku dace da ita a matsayin ƙawaye ba." Why, Yaya MB? Kairi ta tambaya da sauri idanunta a kansa. Ya tsuke face ɗinsa ya sake taɓa baki yake faɗin, "Ba sai kin ji ba, kawai ba ku dace ba, final. Kuma ba na so wani abu ya dinga shiga tsakaninki da ita after wedding, kina ji na ko?" Kairi ta girgiza kai tana mamakin dukkanin kalamansa. Ta rasa dalilin da yasa yawancin wanda take tare da su ba su son ƙawancenta da Ruki, ita kuma gashi har zuciyarta tana son Rukayyan. Ba za ta taɓa manta halaccin da ta mata ba a lokacin da suke cikin halin rashi ba. Tunaninta ya katse ne lokacin da ta ji saukan hannunsa a jikinta. Bel ɗin da ta yane kanta da shi yake ƙoƙarin zamewa. Kairi ta yi saurin damƙewa tana faɗin, "Don Allah ya MB, ka yi haƙuri." Laifi kika yi min da za ki dinga bani haƙuri, love? Kairi da tuni ta fara hawaye ta yi saurin girgiza masa kai. Ya zare hannuwanta daga riƙe veil ɗin da ta yi. Ya ƙarasa zame sa baki ɗaya ya yi cilli da shi can tsakar ɗakin. Ta yadda babu yadda za a yi ta ɗauko shi har sai ta tashi. Bai jira komai ba ya ɗaura hannuwansa kan gashinta da tun ɗazun tudunsa ke ɗaukan hankalinsa. Murza silin gashin ya yi yana jin yanayin laushinsa. Ya wani lumshe ido yana sake janyo ta jikinsa ya haɗe gap ɗin da ke tsakaninsu. Kairi ta saki kuka tana ture hannunsa daga jikinta. Yana jin yadda bugun numfashinta ke sauyawa, jikinta ma na wani irin rawa. Ya kai bakinsa bisa kunnenta yana raɗa mata wasu kalamai wanda iya kasa kunnuwana ban jiyo me yake faɗi ba. Ni dai gani nai Kairi ta wage baki za ta tsala ihu, ya yi saurin haɗe bakinsu waje guda a karo na biyu. Wannan karan yadda yake bi da ita wajen yin kissing ɗin nata passionately ya masifan kaɗa zuciyanta. Jikinta ya sake ɗaukan wani irin kakkarwa, tana jin wani baƙon yanayi da bata taɓa tsintan kanta ciki ba, domin yau ne karo na farko da jikinta ya taɓa haɗuwa da na wani ɗa namiji a rayuwanta. Sai da ya kissing ɗinta san ransa sannan ya sake ta, ya zube bisa katifan Yaya Ahmad ɗin. Ta zube bisa katifan Yaya Ahmad ɗin tana sakin kuka mai ƙaramin sauti. Shi ko MB Bukar Abba ya fi minti 3 idanunsa a lumshe yana sauke ajiyan zuciya a jejjere. Wani baƙon yanayi yake bin jina ilahirin jinin jikinsa. Tashi ya yi yana ɗaukan wayansa da kaki, murya can ƙasa yake faɗin, "Wife, zan wuce." Kairiya ta yi banza da shi kamar bata ji me yake faɗi ba. Kukanta kawai take, lips ɗinta na mata wani irin zafi saboda yadda MB Bukar Abba ya yi yadda ya ga dama da su. Tana jin takun tafiyansa har ya fice daga ɗakin, amma ta kasa ko da ɗago kai ta kalle sa. Sai da ta tabbatar ya bar zauren gaba ɗaya sannan ta miƙe tana isa inda ya yi jifa da bel ɗinta. Ta ɗauka ta yafa tana ficewa daga ɗakin ba tare da ta tsaya rufo ƙofar ɗakin ba. A tsakar gida ta tadda su Inna, gabanta ya yanke ya faɗi, ta wuce su da sauri zuwa ɗakinta. Zuciyarta na tsananin harbawa, gani take tamkar su Inna na jiyo duk abin da ya wakana a ɗakin Yaya Ahmad ɗin. Bayan ta shiga ta fito domin ɗaura alwala, sai malam ya ɗaga murya yana faɗin, "Har ya wuce ne Muhriz ɗin?" "Eh malam, ya tafi." Kairi ta ba malam amsa cike da sanyin murya. Tana gama ɗaura alwalan ta nufi ɗaki, shafa'i da wuturi ta gabatar kafin ta sauya kayan jikinta zuwa na bacci. Ta kwanta tana ɗaukan wayanta ta kira Hanna. Sun daɗe suna magana, Hanna na faman tsokananta. Ganin Hanna za ta caza mata kwanya da wasu kalamai ya sa Kairi cutting call ɗin. Tana sakin murmushi ta yi kwance tana lumshe idanunta. Abubuwan da Muhriz ya mata sai dawo mata suke yi. Ta sake rintse idanu tana jin wani irin emotions na yawo a cikin jininta. Daidai lokacin da kiransa video call ya shigo wayanta, sai ta maida idanunta ta rufe. Tana ji sam ba ta da ra'ayin amsa call ɗin. Lokacin da kiran ya yanke sai ta yi saurin saka wayoyin duka biyu a silent, ta ja blanket ta rufe jikinta har saman fuskanta tana karanto azkar na kwanciya bacci. Ku je ɗin ki duba jikin nasa.
Tunda abokin nasa ya ce tun safe yana kwance ne babu komai. Kar ki damu, ku je kin ji? Malam ya yi maganan idanunsa a kan Kairi da ke zaune gabansa. Ta yi ƙasa da kanta, sam ita tun da MB Bukar Abba ya kira ta ya shaida mata wai ga Din nan zai zo ɗaukan breakfast ɗin da ta shirya musu. Yana sanar mata amma za su zo tare da Din ɗin. Ta ji gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Yanzu zuwan Din Kaita kenan ɗaukan breakfast ɗin bayan sun gaisa da malam yake shaida masa zai wuce tare da Kairin ne. Shi ne malam ɗin ya amsa masa. Shigowarsa daga waje kenan ya sa a kira masa Kairin yake bata umarni na bin Din ɗin zuwa gidan Alhaji Bashar ɗin. To malam, bari in je in shirya. Cewan Kairi cikin tsananin sakin jiki da raunin murya. Ji take da a ce za ta iya malam musu da ta ba shi haƙuri da cewa ba za ta iya zuwa ba, tsoro take ji. Sai dai bata isa ba. Fuskanta babu komai daga fauda sai man baki ta goga, ta dubi agogo tana kallon lokaci ƙarfe 11:02. Tana ayyanawa a ranta. Wai sai yanzu ne aka zo ɗaukan breakfast. Ta ja ƙafafunta zuwa waje. Kayanta da ke shirye cikin dirowa ta ciro hijab zumbulele ta saka. Bata damu da ɗaura ɗankwalin kayan ba saboda hijab ɗin mai hula ne. Wayanta babbar kawai ta ɗauka ta yi waje zuwa ɗakin Inna. Inna, zan tafi, Malam ya ce wai in bi abokin nasa in duba jikin iyayen Hanna. Cewan Kairiya wacce ta yi magana kamar za ta fashe da kuka. Inna ta dube ta da tana faɗin, to kuma meye na ɓata rai don an ce ki je ki duba mijinki? Wato duk da nasihan da na yi miki ba shiga kunnuwanki yake yi ba ko? To ki masa sannu, Allah ya sawwaƙe. Kairiya ta zumburo baki ta amsa da amin. Tana yin gaba ta fice zuwa waje inda Din Kaita ke tsaye jingine da jikin mota yana jiran fitowanta. A kan idanunsa ta fito har ta ƙaraso wajen motan. Tuni dama Aliyu ya fita masa da basket ɗin da ta shirya musu abincin breakfast ɗin a ciki. Tana ƙarasawa wajen motan, Din Kaita ya zagaya ya buɗe mata front seat. Yana faɗin, barka da fitowa ranki ya daɗe. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.